Ya faɗa ce kada kowa ya fita yi zanga-zanga. Kaga Kwankwaso ya burge ni, kuma ya daɗa tabbatar min na Tinubu ne shi ta ƙarƙashin ƙasa. Wanda ra'ayi zaka faɗa wanda kake jin yaransa ya fito ya faɗa? Duk zaɓen da Kwankwaso ya ci, mu muke rubuta ƙuri'a ta
Matsayinsa gwamna na farko.
Ai ba ci yayi ba, rubutu muka yi, mu muka yi rubutun. Duk ɗan siyasar da zai gaya maka wai gidishi cin zaɓe yake na Allah da Annabi, ka gaya masa ba gaskiya bane, kaɗan ne. Kira ga matasa masu hankali, kowa ya tsaya ya nutsu domin kada abin ya juye ya zama faɗa. Shine dalilin kira. Amma in fitowa za a yi, ka zo ka ce baka yadda ba, a yi ma kaza, a yi ma kaza, wannan an yadda. Amma ka taho kuma ka tafi ka je garin wannan abin a shiga kasuwa a ɗebi kayan mutane, ko a tafi titi a samu gurin gwamnati a lalata, duk irin wayannan abubuwan aka zo aka faɗa. Kuma shugaban ƙasa ma da kansa ya faɗa, ya ce shi ma ya jagoranta, kuma amma ta lumana ya yi, bai kuma ce a fasa kayan mutane ba. Kuma alhamdulillah, na ji kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano ya faɗa, ya ce duk wanda zai yi, wanda ike ya san cewa ta gaskiya zai, ya kawo sunansa a kuma faɗi hanyar da za a bi domin a bashi 'yan sanda wanda za su kare inda ba a ɗauki kayan kowa ba. Kuma in Allah ya yarda abubuwa za su wuce. Wannan abin da ake tunani, in Allah yadda ba zai faru ba, za kuma a samu sauƙi da izinin Allah. Babu wani babu gaba da muke yi. Ita Najeriya abu ne mai faɗi kuma mai yare da yawa, mai kuma al'umma da yawa. Yau idan aka ce da kai farashi ya tashi na masara ya kai 70,000, sai aka ce a'a, saboda man fetur ne, man fetur ya koma 200. To fa idan kai ka je kasuwa kana nufin nan ya komo 200, ka je ka sai madara kana sayan ta 100,000, shi mutumin shi kuma ba zai faje ya sauke farashin ba. Amma abin da yake kawo farashi ya sauka, shi shugaban ƙasa ya ce ya ɗauka. Aka faɗa masa menene abu da za a yi na gaggawa, kuma duk abin da ka ɗauko za ka yi na gaggawa sai an kawo suka. Waɗanda suke amfana sai su ce wannan abun ba yi da kyau, sai a karya gwiwa. Saboda haka ƙasa a cakuɗe take, duk inda ka kai da dabara ka sai wani ya zo ya maka zagon ƙasa. Shugaban ƙasa ya fito ya faɗa, ya ce a buɗe boda, a kawo shinkafa, a kawo masara, a kawo abinci na waje, kuma kada a biya harajin komai. Ya ce tsawon wata 6 a gwada a gani. Idan ka ɗauko kayan abinci ka kawo gari, to wanda ka buɗe ɗin ya samo shi ana sayar da buhun masara a dubu naka 100, sai wani kawo yana sayarwa 80. To na ɗarin nan fa koma zai yi sai da shi 70 ma 60, saboda ya ga cewa zai kwana a ciki. To wannan ne matakin da shugaban ƙasa ya ɗauka. Amma wayansu ai sun fito saboda ƙin talakan, sun ce ai wannan abun aka yi za a karya tattalin arzikin Najeriya na noma. Ana cikin garari, an shiga corona sabuwa mara takunkumi, an ce ga matakin da za a zo a kawo maslaha, kai kuma kana cewa a'a, ai abun noma, wannan abun noma. Na biyu, kamar inda na faɗa.
Kafin na biyun, honorable, wai gani suke daga lokacin da aka bada wacce sanarwa ko umarni, maimakon al'amura su yi sauƙi sai ake ganin kamar gaban ma suke yi.
Na'am. Na'am. Wanne?
Na farashin kayayyaki.
Ai shine kai yanzu za ka tafi, gwamnati ce za ta tafi da wanau ta ce dan kasuwa mai da kayan abincin ka naira 10,000. Ya kamata mutane su riƙa yin tunani, ba fa laifin gwamnati ne ba. Ita gwamnati ta ba da dama abincin ya yawaita, ɗan kasuwa kuma ya ji tsoron Allah ya sauƙaƙa al'umma, shi ma ya samu a sauƙi.
Amma da dala
Shi ne abin da ake faɗa. Dalan mai wake wani zancen dala? Yanzu idan za a kawo shinkafa, ba an ce an ɗauke haraji an komai ba. Ba maganan man fetur bane wanda zai zo ya ce komai da dala ake yi. Magana ake ta a kawo kaya a taimaki al'umma. Amma ina so in sanar da kai ga kuma wata na ƙasan daga ƙasa wanda su kuma za su koma gefe su ce ai wannan abu ba daidai bane saboda harkar su za ta karaya. So kada shugaban ƙasa ya damu da waɗannan cewar za a karya harkar noman Najeriya, a kawo abinci ya wadata. Shine na kawo wannan misali, na ce gashi ɗan majalisar tarayya ne na Sanata Barau I Jibrin ya kawo taki buhu 40,000 yake rabawa kyauta. Gwamnatin jihar Kano ba ta da niyya, ta ce ita a zo a saya a 20,000 20,000. Da bai kawo takin yana rabawa kyauta ba, gwamnatin Kano ba za ta zo ta sayar ba. So yanzu idan ka tafi kasuwa har takin ya karye domin ba mai saye. Can ga na kyauta, nan kuma ga na gwamnati an ce ana sayarwa 20,000 ko da shida ne.
Ita ma kyauta take raba kuma.
Ba kyauta ba ne, 20,000 da wani abu aka ce an sayar.
Bisa zargi da
Amma idan ka yi, tun da kai Allah sa ɗan jarida ne, kullum kana zuwa gidan gwamnati, kana tare da mai magana da yawunsu, ya ce kyauta ne, to ya kamata duk takin da aka kawo su je su to ɗin su ɗauka kyauta a basu. Wannan yayi daidai, a dama su ake a baya kyauta, amma dai na Barau kyauta ne. To kaga wannan abin da aka fito da shi yanzu, takin zamani ya karye. To ina kira ga su Barau da Kabiru Bichi da dukkanin 'yan majalisar tarayyar da muke da su, ko na jam'iyyarmu ko na nasu, Su kawo kayan abinci a sake rabawa kamar inda aka ba da taki, a ƙara raba abinci kyauta. Wannan ita za ta karya farashi. Kana zuwa suka ɗebo suka sayo masara suka raba. Gwamnatin jiha ta sayo masara ta raba a talaka, ta daina gada, ta daina zagayawa tana dama tun an ce babu ilimi. Duk wannan abun kuma da gaske muke faɗa, ba ƙarya ba ne. Aka ajiye komai wata 6, aka sayo kayan abinci aka raba mutane, wallahi komai zai karye kuma a samu sauƙi. Shi zai karya farashi, ba gwamnati za ta yi ba. A wadata abin, a kawo shi a ba mutane, a taimake su, kuɗinsu ne. Ba sa son gada, ba sa son magana cewar ka tafi yanzu ai hutu ake yi. In ka tafi kana gyara kayan ilimi kafin a dawo ne. Wannan kwana 40 ɗin, yi ƙoƙari kuɗin ka ɗauko su ka biya. Aikin gada ajiye shi, ba a so.
Ba a buƙatar ta.
Ba a wai kisan wata gada.
Ba tsoro kuke kasu?
Ba tsoro nake ba, ni ai ina yi ne da yawun al'umma, domin tambaya akai akan shugaban ƙasa me ake so a samu sassauci na faɗa. So duk kuɗin da Madobi ta samu, tun da can za a kai miliyan 300 ko 200, in ka cire albashi, sayo kayan abinci a garin, kantoma ya tsaya ya zo da dagatai da hakimai, a zo a rabawa mutanen gari. Ai wata 6 ka gani komai sai ya lalace, ya zo sauƙi, dan adam ya samu talaka.
An karya 'yan kasuwa.
An karya ba kar eh to kai tunda kana tare da su an karya sai me?
A'a, wai 'yan ƙasa ne.
Amma ai mu so muke Ya to ai shine nake to dan ƙasa kuma Dan ƙasa shi 10,000 sai kuma ya kashe miliyan 200, wanne kake so ya mutu, wanne kake so ya Ba riba ce ba a so ba, wani yanayi aka shiga ake so a karya, daga nan sai gwamnati ta zo ta tsari, sai farashi daidaita.
Sun siyo abu farashi. Riba ce ba a so ɗan kasuwa ya ci.
Tambaya kai mun na baka amsa, ba ni bane.
Kan wannan batun tsadar rayuwa da kuma zanga-zanga da 'yan ƙasa suka ɗauko har aka ga ta firgita gwamnatin ku ta APC a matakin ƙasa. 'Yan Najeriya, musamman talaka da yawa, na zargin cewa gwamnatin Asiwaju babu wani mataki da take ɗauka na magance wannan tsadar rayuwa da ake, hasali kawai ita ƙoƙarin ta ya za a ɗauki hankalin mutane daga wannan batun zanga.
Ai na ba da amsa, kuma shugaban ƙasa ya ba jin tsoro, ya kuma fito ya faɗa. Sa'a muka yi muka samu shugaban ƙasa mai jin koken al'umma. Ka san shi ɗan adam ko ruwa ka shiga sai ya tada ƙura. Ka fito kana kuka, an ce zo ya haƙuri, me kake so za a yi?
Amma kaji Sanata Indimi da kansa ya ce shugaban ƙasa fa baya sauraron mutane.
A shi wannan ai ra'ayinsa ya faɗa, shi abin da ya faɗa ice ba a bari a ga mutane. Kaga watakila ya yi ƙoƙari i gan shi ne bai gan shi ba ya faɗa.
Ba ta wannan hanya ake ganin sa a sanar da shi saƙon al'umma.
Amma saurara ka ji, Ai lokacin wa yake ganin shugaban ƙasa Buhari? Ai ya faɗi irin wannan kalmar lokacin Buhari. Wa yake ganin Obasanjo? Ana ganin Buhari ba kabal ba ne?
Yanzu ma akwai kabal
Shi ne nake gaya maka, ai abin da nake gaya maka, shugaban ƙasa ina za ka gan shi kullum? Saboda haka wannan ni ba ita nake magana ba, magana muke yi ta baha ta shi shugaban ƙasa Tinubu baya jin duk kukan da al'umma suke yi, yana ji, ba tsoro yake ji ba. To in kana jin tsoro me za ka yi? Kamar inda nake faɗa, waɗanda suke ingiza wuta, 'yan hamayya ko 'yan adawa, suna cewa gwamnati ta yi kaza a rasa. To in an rasa sai me?
To amma su ma ba sa goyon bayan zanga-zanga.
In an rasa, shine nake Wa'a, ba duka ba.
Sun fito sun faɗa.
Waye faɗa? Gaya mun waɗanda suka fito suka faɗa
To daga ɓangaren 'yan hamayya akwai wanda kuka ji ya fito ya ce yana goyon bayan ayi, kuma ga wani abu da ya
A'a, ai kai ne ai kai dan kai dan jarida ne, ka faɗa waye fito ya faɗa.
Wai daga ɓangaren ka da kace wasu ne a ƙarƙashin ƙasa suke ingiza abu.
Haka na faɗa ai.
Eh, to wai su waye misali?
Da yawa 'yan takarar shugaban ƙasa ai an faɗa.
Su wa kenan?
Wannan kuma ya kaje ka suna da yawa.
An jiyo su? Ko a rubuce ko a murya?
Sun fi guda 20. Yaran su duk yaran su suna cewa ka a zauna lafiya.
Mai girma kwamishina, a wata majiya ta ce saboda watakila wannan batun zanga-zangar da ya cika gari, kuna ganin cewa akwai jagorori waɗanda in dai suka fito suka ce to a zo a tunkari gwamnatin tarayya akan matsalolin da suke faruwa, to watakila za ku sha mamaki. An ce kun je kun roƙi shugaban ɗariƙar Kwankwasiya cewa da Allah ya zo ya fito ya yi magana akan ita wannan zanga-zanga, har ya fito ya nuna rashin goyon bayansa ga kan meye gaskiyar al'amari, kuma ba mu ji kuna gode masa akan wannan abu da ya ba.
A wannan kuma san ranka ka faɗa kake so ka gyara abu. Ai a cikin takarda da aka rubuta, ita ka gani ka karanta, ita ka fassara. Kwankwaso ya yi dogon rubutu ya ce bai kamata a yi zanga-zanga ba, kada a yi zanga-zanga. Abin da ya kamata shine in zaɓe ya zo a ƙwace mulki ta hanyar ƙuri'a. Shine abin da Kwankwaso ya rubuta takarda. Ni Musa Ilyasu Kwankwaso, wanda duk wanda ya sanni a matsayin mai adawa da Kwankwaso kuma akan gaskiya ba sharri ba. Ni na fara fitowa a DCL na ce a wannan karan Kwankwaso Ina yaba masa dattakun da ya yi, kuma ina daɗa jaddadawa cewar abin da na daɗe ina faɗa to ya tabbata.
Na me kenan?
Cewar dama yana tare da Tinubu. Ai kaga duk wa'ancan su Peter Obi, su Atiku da manya duk ca suka yi a zanga-zanga.
Suka fito suka faɗa.
A'a, abin da nake faɗa shine goyon baya suke. In ka fito ka ce a'a, ra'ayin mutane ne a ba su, ra'ayin ɗinsu ne, ai ka tunzura.
To ai doka ce ta ba su dama.
Shine nake faɗa, dokar da ta ba da dama an ce a yi a hankali, amma kaga Kwankwasa shi sai yi abin da duk kuma ɗan Kwankwasiya, duk ɗan Kwankwasiya a duniya, musamman a Kano, ba wanda yake jin yare irin na Kwankwaso. Kai idan ka fito kana hayaniya ko kana shirme, to ɗungurungun wanda kake jin yaransa, wanda yaransa yake gwamna akan Kano, ya ce banda zanga-zanga, to kuma me zaka fito kai? Kaga sai ka yaba masa a nan.
Amma ba cewa banda zanga-zanga ba.
Abin da ya faɗa kenan a cikin takardar.
Wai ya nuna muku shi Demokuraɗiyya ne, ya ce lokacin
Shine nake faɗa. Ai shi yasa muka ai mun yaba masa demokaradiyya. In zaɓen izo kuma za mu gaya muku amsa, Tinubun ne dai.
Kamar yaya?
Ai to ai zaɓe ya faɗa wannan daidai.
Talakan za su ƙara maka wuya ne?
Gabar da muka gode shine kaga yana da hankali, domin shi ya fito da mutuwar kasko. Ya san daga inda aka ce an yi zanga-zanga gari ya yamutse, to daga sama har ƙasa har shi, ai duk irinsu za a kame. Musa me yake da shi?
Yanzu dai kun yaba dattakonsa a demokaradiyya.
Ai wannan na daɗe da faɗa, tsoro nake ji sai me? Wa fi mu sanin Kwankwaso, Alhaji? Duk wanda yake tare da Kwankwaso ya kai kusa da ni da shi ne? Ko an gaya maka ni gaba nake ko rigima nake da shi, ko kuma ni ina munafunci? Ai ni da ran nake Ka gane, ni adawar da nake ai ta gaskiya nake.
suna da adawa.
Yanzu wanda suke tare da Kwankwaso ai suna nan da yawa. Wasu suna son sa, amma da sun koma gefe sai su zage shi a jam'iyyarsa. Ni ko kaga ba munafiki ba ne. In ba na yi ba na yi, in kuma an yi abu ba daidai ba zan fito in faɗa. Kaga ai ni na san me nake yi. Kuma amma kana tare da Kwankwaso kuma kana zagin sa. A ciki ma wannan bayanin da iya akwai waɗanda suka yi rubutu suka ce wai bai kamata yi magana ba, ya kamata ya ja bakinsa. Kaga oho, ɗan masu goyon bayansa na san sunansu, ba a social media muka gani ba wannan yanar gizon yanar Ra'ayin banza, wanda ra'ayi zaka faɗa wanda kake jin yaransa ya fito ya faɗa?
Su ba ra'ayinsu suka faɗi ba.
Saboda haka mu in ka yi abu na gaskiya za mu faɗa, in ka yi abu ba daidai ba wannan ruwanmu. Na sha suka ko a kafin a zo, duk da gaba ce take zuwa a kan cewar duk abin da muka faɗa ba ilimi, ba ruwa, ba wuta, ai mun sha yi, ko ba ƙarya muke ba. Abba Gida Gida ya tashi da kansa ije ma'aikatar ilimi, makarantu guda biyu ije. Duk wanda yake da hankali, Kwankwasiya Reporter, wanda duk yaran duniya na Kwankwasiya ita suke bi, a gabansa yake kure shi, yake tambaya yanzu da ba dan na zo nan ba a yi kaza. Ɗalibai suke cewa babu kaza, ba malami, ba maths, ba English, ba. Yace da Allah ku tsaya, babu komai a makarantar.
Kafin mu ji fashin bakin da sha ruwa.
A'a, Shine nake faɗa sai na ƙarasa. Da ya ce babu, ije ya ce wayannan motocin ba kai kwamishina ya akai, muna da makanikai, ka ki ka kawo mana ga tilin kujeru muna. Kaga abin da muka faɗa ba sharri muka yi ba.
Ai ƙalubale ne ga tsohuwar Ma'ana wani abu da ya zo ya gada.
Shine nake ƙalubale. Tsohuwar gwamnati, ai mu ma Ganduje ne ya gaji Kwankwaso, saboda haka ƙalubale ne. Tun Kalubalen Kwankwaso ne ita da na Ganduje sai ya haɗo kan da Kwankwaso, shi kuma Abba ya zo.
Ba ku iya gyarawa ba.
Shekara 8 ko suka samu ba su.
Shi a shi shekara ba 8 ɗin yayi ba.
A huɗu dai a jijjira ko.
Da kalubalensa ne tun na farko.
A fakaice dai kana yaba wa gwamna akan irin abubuwan da yake yi na ayyuka
Shi ne nake faɗa. Ai mu 'yan adawa ne, abin da muka faɗa ban yi mashari ba. To yanzu ma ya zagaya duk waɗannan ma'aikatan, ɓangaren lafiya, ɓangaren duk da ya ba da kuɗi, ba abin da aka yi, ɗebewa aka yi.
Masu sauraro.
Kuma ya sha, duk wanda yake gani ya gani, da kansa ya daga fanke ya ce kowa ba amana. Amana dawa ba a baki take ba gwamna. Ai ka rabu da kowa, ja mu tafi ne kawai, ka ɗebo ka zuba a baki. Saboda haka mu mun gode Allah. Duk mutumin da zai zo ina demokradiyya, ina siyasa, baya so a kashe 'ya'yan mutane, ya fito ya faɗa musu gaskiya, ko baka ko kana kinsa sai ka faɗi gaskiya. Ka ji dalili na ya faɗa ce kada kowa ya fita yi zanga-zanga.
Gaskiya wace iri?
Kaga Kwankwaso ya burge ni.
Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso.
Kuma ya daɗa tabbatar mun na Tinubu ne shi ta ƙarƙashin ƙasa. Me matsala ta?
Duk wannan rara gefen da ake, akwai wani shiri da kai kusan sama da shekaru 15.
Na me?
Ciki da Gaskiya.
Na'am.
Bahaushe yake cewa wuƙa ba ta iya huda shi. Idan wai da gaskiyar nan, a bari a fito a yi zanga-zangar nan mana. Ba gaskiya ce za ta yi halin lokaci yayi.
Shine nake Shine nake faɗa, na ce da kai ita zanga-zanga ana sa mata rana?
Gashi nan ko an sa ɗaya ga wata.
Ba a sa.
Wai ko za ku gyara?
Ai ba a sakawa. Idan ta zo ba za ka sa mata rana ka ce ka fara yau gobe ka gama ba. Kuma abin da muke faɗa shine kwamishinan 'yan sanda ya fito ya yi bayani da darakta SS, ba wanda yake tsoron zanga-zanga. Fito ka ɗaga kwali, ana kaza ana kaza, shugaban ƙasa yi mana kaza. Ita kenan ba, ita ce zanga-zanga.
To ita kuke fargaba?
Kaga ba ita muke fargaba ba. Abin da ake fargaba, kada kai ka fito da wannan ɓata gari wanda muke tunanin an ɗauko su har da iyayen gidansu daga ƙasar waje an ba da kuɗi su zo su yi amfani da wannan dama su shiga kuma ɓarnatar da kayan al'umma. Wannan ita kawai ake tsoro saboda al'umma kar su shiga wani hali. Wannan shine abin da yake akwai. Amma dan ka zo kana ihu kana ba ma to kai ta yi, an ji kukanka kuma an ce za a ɗau mataki, wannan ba mu da damuwa.
Ya kake kallon sha'ani na kamun ludayin gwamnatin Kano a yanzu?
To ai a cikin bayani na kusan na taɓo magana jihar Kano. Ita jihar Kano shekara 3.5 na faɗa ka a zaɓi Kwankwasiyya. In aka zaɓa za a haɗu da matsala. Za a haɗu da cin mutunci, za a haɗu da tozartawa, sai an kama wane, wane ɓarawo ne, wane ye kaza, wane ye kaza. Ta ci gaba ta kai mutane ƙara kotu cewa wane ɓarawo ne. Kai ka ce wane ɓarawo, kai kuma turu. To kaga irin wannan abin ne a zargi na shi kawai aka ci gaba da me suka ci gaba. Na biyu, ba su kwanciya hankali. Duk wani abu da suke ƙoƙarin yi maimakon a taimaki al'umma. Ka gane idan ka samu mulki, ka yi rigima, ka zama, to abin da za ka yi sai ka ja layi, sai ka fara tunanin menene inda gwamnatin baya ta gaza. A ina zargi a ilimi ba abu kaza ba. Sai ta tafi wajen ɓangaren ilimi, sai ta ce to na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Amma shekara 1 da wata 2 a ɓangaren ilimi an kashe kuɗi kamar inda muke zargi sama da biliyan 7, amma ba aikin naira biliyan 1. Shi yasa gwamnan ya ji haushi yake zagayawa, ina gani ba a ga komai ba. Kaga akwai matsala. Ɗaliban ma da aka ɗauka aka yi aka ba su dala 200 wanda aka jagora ya zo aka ɗauki jirgin sama suka tafi, kuka suke, wasu ma sun gudo.
Sun gudo daga nan?
Ƙwarai ku, daga can makaranta saboda an ƙi ba su kuɗin. Duk wayannan sun faɗa gashi nan a social media. To kaga tunda babu ma'aikatar lafiya, babu ma'aikatar aikin gona, babu wannan taki da kake magana an bayar, ji suka yi Barau ya bayar kyauta, suka fito suka kawo subsidy, shi ma coge ne, buge ce. Harkar ba da kayan abinci wanda za a taimaki mutane, an ɗauko wanda Tinubu ya bayar, shi ma an kama jami'an gwamnati sun ɗiba suna canja buhu suna sayarwa nasu. Kwamishinan 'yan sanda na baya ya kama.
Wannan ba zargi ba ne?
Kwamishinan 'yan sanda ne ya kama na baya wanda ya zama ya aiki. Shi ya je kuma kuna da shi a rediyo.
Na me wai?
Na san da ya je ya kama wani guri da aka ɓoye ana canja buhunhuna.
Wanda gwamnati ta ɗauki mataki a
Ƙwarai, ta wai bata ɗauka wai ya gaya min ɗan jarida me aka je, wace kotu aka je ko aka ladabtar, ai an san wanda aka suka yi.
In kuma an dawo ta ƙarƙashin ƙasa sai an je kotu.
Ai ya kamata ku 'yan jarida ku bibiya ku fito ku gaya mutane. Saboda haka sai gwamnati ta tsinci kanta akan matsala kala kala. Ita ce matsalar gwamnati, ita ce matsalar sarauta, komai kiki kaka, komai ya tsaya sun rasa ma me za su yi. Saboda haka ka tambaye ni ka ce me zan ce, sai in ce Allah ya shirye su su gane cewar tozartarwa da tona asiri da cewa wani ɓarawo ne ba zai kai su ko ina.
Amma ciki da gaskiya wuƙa tana huda shine Musa Ilyasu.
To ai ina zancen gaskiyar, inda ciki da gaskiya jagoransu ba EFCC aka kai shi ba ana bincike, ya ce yana da gaskiya. Ka san wani guri ne mai sanyin tsiya, in aka ajiye ka a gurin wayannan jami'an tsaron, Allah ka raba mu da wayannan mutane. Idan ka je sai a ajiye ka a gurin ba za a ganka ba, ya riƙa ɗauko fayil kawai an baka a gurin sanyi zai kashe ka.
An taɓa kai ka ne?
A'a, wayansu suka je, wani ne wanda ya je yake gaya min Allah kada ya kai ni, kada ya kai masoyina. Ai duk wanda ya je ma ni fatan ba ne ma fatan ya koma. Da ya ga wannan abun fa matsala ce, nan take ya taho gwamnatin jihar Kano ya ce a ba da oda Kwankwaso, ko ƙarya na yi?
Amma an ce kotu ta wanke abin. Ba hujja.
A'a, ta ce Da a'a, ni ai ina bibiyar kotu kowace iri, ina bibiya wadda ta shafi siyasa. Abin da aka yi shine su ɓangaren EFCC sun ce suna jiran kawo hujjoji da takardu wanda suke zarginsa da shi. A ba su lokaci.
Wanda aka gaza kawowa.
A ba gaza kawo aka yi ba. Ai dama ba wa'adi ba ne.
Gashi har wa'adi da lokaci
Ai alƙali yana da dama ya ce kawo kaza. Kai kuma lauya in ka zo wanda kake kariya ka ce a'a lokaci kaza ina so in haɗa domin abin ne da yawa. Ai wani gaza kawowa.
Me da yawa?
Wawurar da aka yi ita ake haɗawa a kawo. In an kawo ta aka karanta kan kowa sai a buga. To kaga sai a jira EFCC ta kawo wannan. To tun da gaskiya me zai kai ka kotu? Ai ka gaban ka. Alhaji duk yan buge ne.
Kai ma fa da court order ka dinga yawo fa.
A'a, ai ni abin da na kai ƙara, abin da aka kai ni ƙara abu biyu ne. Kada Musa Ilyasu Kwankwaso ya fito gidan rediyo ya suka. Su sun yi, jagoransu ya yi ba abin da bai bai, ya zagi, ya ta'adi, ya sharri, dukkaninsu. Gwamnan ya yi, mataimakinsa ya yi, ‘yan jagaliyarsu sun yi.
Musa sai a ce za a rufe bakinsa, ba zai rufu ba. Aka ce to ai na yi shari a kai ni ƙara kotu, na faɗi ba daidai ba. Na ce ni ina da 'yanci, kundin tsarin mulki ya bani dama in faɗi ra'ayina, kuma abin da na faɗa in ya shafi kuɗi zan ce ina zargi. Ko gaban alƙali ka je ka fita zargi kake yi. Kai da ka ce nema shari to ka yarda kenan da kai ni ƙara ka yi abin da ba ka yi ba, ba za ka fito ka ce dan me zan faɗa ba. To kaga Allah ya taimakan, sai alƙali ya kama kai kulli, kaga na samu biyan buƙata. Sai aka ce Musa kana da yancin ka faɗi wannan ra'ayin naka, kada gwamnati ta amfani da agent na security ko wani ɗan sanda ko jami'in DSS ko wani, kada taɓa Musa akan ra'ayinsa yake. Na samu judgment ina da shi.
To me bambanta
Sai na biyu, mun bi ka'ida wadda Kwankwaso ya bi. Kwankwaso ya gama mulki, ya rubuta takarda, ya bi ka'ida, ya komai, ya karɓi gwanjan motoci na miliyan 300 a miliyan 3. Doka ta bayar, ko kyauta ya ba kansa ta tabbata, ya ɗiba ya tafi da ita kuma da takarda da komai. Rabi'u Suleiman Bichi shi processing, shi ne sakataren gwamnati na wannan lokaci. Kwankwaso ya ɗiba. So idan an yi lokacin Kwankwaso, an yi lokacin Malam Ibrahim Shekarau, duk an ba 'yan majalisar tarayya da kwamishinoni motoci. Duk kowanne gwamna ina da dama da zai bayar. Dan Ganduje ya zo ya bayar, wani saboda rashin ta ido kuma sai ya zo ya ce a'a, ai ba daidai aka yi ba, irin wannan abun aka yi. Sai na ce to ni sai wata hukuma ta zo gareji sai ta ɗauka mun mota da kayana a ciki da takardu muhimmai, aka yi sata. Sai na ce to ni na san haƙina, sai na tafi kotu, na ce ban yadda ba, an je an ɗauki mota ta ba bisa ƙa'ida ba, domin an rubuto min takarda in bayar. Sai na ce to ni ga ka'idar da na buga, matakin da na buga approval, ga kuma inda ake bi na ka'ida, gashi finance ake tura abu duk wayannan ka'ida na gwanjo, kuma kana da dama dan wani ya je da'awa, wani dan ya je ya saya, kai ma ka saya a gurinsa, ba laifi kai ba, ba wanda ya hana ka.
Amma wai cinikin ku ne aka ce darajarsa ba ta kai irin yadda ya kamata ko
Shine nake akwai darajar ta kai na miliyan 300 a ba da miliyan 3.
Wasu da ko faɗi ba sannan kai wancan
A saurara, ai takarda tana nan, ita za ta faɗa in an faɗi ne.
Ce ta ku har da ta 30,000.
Ni na ga ma na ce to ina laifi dan ka sai ta motar miliyan 1 an ce ka kawo 30,000, waccan kuma ta miliyan 500 an ce miliyan 3, ba sai ka je ka gwada ba? Kuma wannan shine babansu gaba ɗaya, kaga ai ba laifi ba ne. Saboda haka sai na ce ni ban yadda ba, sai na tafi kotu. Shine ake nan na samu court order, an ce tunda satan mun kaya akai a kawo shi gaban alkali.
Kar ka ce sata kai tsaye.
A sata ce.
Zargi kake aiko?
Ai ka ban takarda, na ba ma da amsa, na ce da kai ni ga ka'idar da mun ina saya, kuma da na bi na je na yi gyara, kuma na kashe kaza a kai. Tunda so kake ka karɓa, sai ka soke wannan abu da ka bani, kuma sai ka dawo min da kuɗina da na kashe, shi kenan sai in baka mota. Haka na ba da amsa. Kaga tunda mun yi wannan na bayar, ai kaga alhamdulillahi. Ba a kira ni an bani amsa ba, kawai aka tafi naje a gareji za a yi gyara. Ni a guri na sata aka yi, ɓarayi ne.
To amma ɓarnar fa sun ce tana da yawa.
A to ai to ya za a yi kai da kake kai da kake kana ja, ai kowa ya yi, ai ba wanda ya fi su.
Ba iyaka motoci har filaye da gurare.
Ai na faɗa magana filaye wanda suka ɗiba da gidaje da filaye tun daga kan jagora ina gwamna zuwa wannan, in aka ɗauko abin kare ba zai ci ba.
Ai sun ce kun daɗe kuna gafara.
Ai to sai me?
Kun kasa fito da hujja.
Na ce da kai kana to su sun fito da hujja? Ba sai su tafi hujja wadda aka ba Musa ba. Sunan Musa Ilyasu Kwankwaso an bayi fili ko ya saci fili guri kaza. Alhaji, ka ƙyale wannan magana. Kawai buge ne da coge da raina hankalin mutane, ba ita muke ba.
To
Magana da muke yi shine kai baka da tsarki, sai kuma ka zo ka ce wane shi ma bayi da tsarki. Ka gane, kamata yi a ce an kawo mai tsarki sai ya binciki kowa. Mu ka ce wane ɓarawo, kai ma kuma turu. To kuma gaya min ya za a yi, waye zai hukuncin?
Wanzu Honorable Dr. Musa Ilyas Kwankwaso, idan aka jingine batun tone-tone nan tsakanin wannan gwamnati mai ci ta Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma tsohuwar gwamnati ta Abdullahi Umar Ganduje.
Na'am. Shikenan, zai yi aikinsa. Sai yi aiki.
Sai ya aiki.
Sai mu ga me zai yi.
Idan aka baka dama da aikin da yanzu aka gudanar da wanda ake sa ran nan gaba zai gudana, wani ɓangare zaka iya ba ita wannan gwamnati?
Na'am. Ai ita gwamnatin da Allah ya sa da ta zo sai ta ja layi.
Eh, misali wai har yanzu akalla an haura shekara ɗaya.
Ai to ai bata ja layi. Da aka haura shekara ɗaya, har yanzu a kotu suke.
A aikace aikacen da ake
A kotu da
Da dukkanin jami'an gwamnati, ai kullum kaiwa suke.
Ba a aiki kenan.
Ina ake aikin? Ai daga aikin kai da wanda zancen gadoji ta yiwu gadar?
Wannan gadoji da suka zo suka dora Gashi nan ana aiki.
Ai dama kuɗi ne na ƙananan hukumomi, yanzu kuma kuɗin an ce a kai direct. Da me za ka yi?
Amma aikin bai tsaya ba ai.
To in aiki bai tsaya ba, ya za ka yi kuɗin mutane na local government? Za ka sake ɗebowa ne ka ce mutanen Madobi a zo a yi min gada a Mandawari? Ban yadda ba.
Tunda kai ɗan Mandawari ne.
Gwamnatin jiha ba ta da kuɗaɗe daga gwamnatin tarayya?
Sai dai ta yi da nata.
Eh, wai da natan za Ba za ta iya ba.
Shi ne ina za ta iya? Ba zai ba. Ai dama kuɗin mu ne na local government. Saboda haka mu ba wannan gada muke buƙata ba. Mu a kawo mana kuɗin mu a rabawa mutane su samu abinci, su samu taki da masara.
Wa ka ciwa tashi kake so a yi ne, Musa Ilyasu?
Ba haka ba ne. Ai idan an shiga matsala, ai kama abin nan da ake cewa amai da gudawa. Kama abin nan da ake cewa corona.
Annoba.
Ba ko ai annoba ce ta yunwa da tsadar rayuwa. To tunda ta zo, sai a watsar da aikin gwamnati ko na tarayya ko na jiha a kawo. Shi yasa na yi kira ga su waɗanda suka ba da taki, mun gode musu. Musamman shi DSP da kuma Abba Kabir Bichi da dukkanin waɗanda suke ba da gudunmuwa.
Har da gwamnatin.
Har da gwamnatin koma waye. A watsar da komai a dawo kan wannan taimakon. 'Yan takarkarinmu duk suna ba da gudunmuwa. Ɗan takarar gwamna yana iya bakin ƙoƙarinsa, yana ba magoya baya kuɗi. Mataimakin ɗan takarar gwamna wanda namu yake Murtala, su ma duk suna taimakon al'umma. Ministocinmu su Ti Gwarzo da ita wannan Mariya duk suna taimakon al'umma. To a ninka da 'yan rep ɗinmu guda shida, su Alhassan Ado Doguwa da sauran duk su watsar da wani abu na constituency wanda za a yi gini ko wani abu, a kawo gudunmowa ta abinci a taimaki al'umma. Shi ma Kwankwaso shi ma ya kawo ya ba mutane.
Shugaban jam'iyya na ƙasa fa tun ɗan
Shi ma Baba Ganduje ya ɗebo ya kawo. Ai wannan ko ai mutuwa ce aka ce a mutu halli man kowa ma ya kawo.
Kowa ana buƙatar gudunmawa.
Ƙwarai kuwa.
To amma ita gwamnatin Kano ai akwai 50,000 50,000 da ta dinga rabawa a matsayin tallafi.
Na'am. Wani So ɗaya aka bayar wanda Abba ne yi bikin, na gani a channel talabijin ina Abuja.
Abin ayaba ne?
Ba abin ayaba, abin ayaba ne amma bai je hannun magoya bayan ba, domin shi ma an kama wa'yansu masu bayarwa ta local government din sun cire 45,000 sun ba da 5,000 5,000.
A wace ƙaramar hukuma?
A rediyo an fito an faɗa, Muhi ma ya ce zai bincika abin, ina nan je ka.
Wannan ba tsohuwar gwamnati aka taɓa samu
Ba haka bane, wannan Muhi ma ya ce zai bincika.
To kaga kenan rijiya ce ta ba da ruwa guga yake ƙoƙarin hana.
Ita ce matsalar ta Najeriya.
Eh, abin da nake cewa shi Abba ya sauke nauyinsa.
Ya sauke me? Ca aka yi za a bayar duk wata, tun daga watan ba a sake baiwa wata biyu. Ko ka ji A ina, a gidanku aka yi?
Watan da ya wuce ma ba an ce sun yi. A gamman Hausa.
A ni ban gani, kai ka je ka ɗauko rahoton, samun rahoton sanda aka ɗauka aka bayar.
Gashi nan ko an ji suna yabawa.
A'a, ka ɗauko ka gaya min watan da ya wuce an yi, ni wancan watan na gani ba sake ba. Kuma yanzu wannan watan yau kwanan sa nawa? 28.
Daga madubin ka ma fa ana yabo.
Na ce da kai wannan yabo ko ni yanzu ba sai in je in ba da kuɗi ban ce in yabo an yi kaza. Bugen ba rediyo ba ne kawai ake. Muna magana ta gaskiya ba kuka ce da ni in fito in magana gaskiya. Na ce duk jagororinmu su fito su kawo. Gwamnan Kano ma ya fito ya kawo.
Ai, shi ma shi ne aka ce gwamnan ya ɗiba ya bayar.
Kwankwaso ma ya fito ya kawo. Idi ba mai ba.
50,000 50,000.
Wace da Allah bai take nema ba, abinci ake nema yanzu.
Ba ta isa ta rage raɗaɗin rayuwa na wata ɗaya ba. To kuɗin ba za su yi abincin ba.
Ai abin da nake cewa haɗa kai za a yi da mu da su a taimaki mutanen Kano. 'Yan kasuwa su kawo, yanzu in muka yi wannan abin wallahi sa Aminu Ɗantata za su kawo.
To ku ajiye hamayya mana, to ku shigo tsarin nasu ku ba da gudunmawa.
Tsari na me? Ai dai su ne suke ƙoƙarin shigo, ai su ne suke neman jam'iyyar mu.
Amma kamar wannan batun abinci, za a iya cewa gwamnatin tarayya ita ya kamata ta fi mai da hankali.
To gwamnatin tarayya ta kaɗai take ita ba ta yi ba, ko yanzu tirela 20 ta bayar.
Ko da an shigo da abinci Da subsidy ba.
Tirela 20 ta bayar. Wannan subsidy me ake ma maganar subsidy Alhaji? Ba sun samu ƙarin kuɗi ba. Kuma yanzu gwamnatin tarayya ba ta da tirela 20 ba.
Shi talaka ya ce ƙara a
Da aka kawo abincin tirela 20, abin takaici. Ai kaga Katsina ta jam'iyyar APC ce. Amma a can 'yan DSS suka kama buhu 1000.
A Katsina taku?
A Katsina.
Taku ta APC.
Gani na yi a social media, ƙarya ne ko gaske ne ni ban tabbatar ba.
Na jihar ne ko na wata jihar?
A jihar irin wannan na gwamnatin tarayya. Alhaji, kowanne ba shi da tsafta, sai a riƙa zancen shugaban ƙasa, shugaban ƙasa. Ga gwamnoni masu abu a hannunsu sun damuke da kasu sai yayan sai su rikai. Sai kuma wani yana kai su riƙa cewa wani ya sa yaya da surukai, kai kuma ka zo ka ninka naka da yayanka da surukanka, kana jin daɗi kana nuna musu jan hula gau. Ba san me kake ba. Alhaji, ku saki kuɗi ku sayo kayan abinci ku ba mutane. Wannan ita ce magana.
Wannan shawara ce kenan.
Shawara ce. Saboda ina son talaka.
Honorable Musa Ilyasu, Wataƙil a ɓangarori da dama a cikin hirarka ka yi ƙalubale akan batu na harkar masarautu da kake cewar abubuwa sun zo sun kace me da ake cewar ma ku daina tsoma baki sosai akan lamarin a ɓangaren ku na 'yan siyasa. Ka yi kukan cewar mai martaba sarki ma yana cikin gurin da ba zai iya fita ba, haka ce in ya isa ko kuma ya fito ya je wani guri. Gashi kuma an gan shi ya je gurin taro, ya je gurin taron mata, ya je gurin abubuwa da dama. Wanne kallo za a yi wa kalaman Musa Ilyasu?
Wannan ya dai je na gaya maka abin da ya faru, 'yan sanda aka saka a gurin da sojoji suka je suka rufe. Wannan ita ta kawo.
Na aka rufe?
A can gate ɗin gidan sarkin.
Amma dai a guji zuwa zaka gani Aminu ya shiga gidan ya ci gaba da zuwa. Ai ya gama house yake, kuma minti 2 ku sai an waya. Yaya, ba wani wanda ya zo? Ya ce ai ranka da yanzu ba wanda ya zo. Kana zaune za ka ga wata ran kana fita i nisa, sai ka ji kawai Aminu Ado Bayero ya shiga gidansa.
Doka za ku taka?
Amma su akwai wanda ya fi gwamnatin Kwankwasiya karya doka?
A ba magana gwamnatin Kwankwasiya ake ba.
Ita ce ai take rigimar da doka, an ba ta court order ta ƙi bi.
To abin da yake gaban kotu Har kuke so ku faki ido wai ku laɓi ku bi sau ku
Kuma ita tana so a butata. Ai dama gidan ne har yanzu ita kotu ta yi Aminu Ado ta sani a gidansa, kuma aka yi masa watan babakere aka shiga gidan baya nan. Ai sojan gona aka yi mar. Kuma daga inda muka ji labari yayi nisa, kaga Aminu sai ya shigo ya zaman sa gidansa.
To kullun cikin fako kuke.
Kwarai fa ko muke yi.
To amma me ya kai ku shiga wajen taron da kuma an ce ba a gayyace ku ba ku je sauka?
Wanne?
Shi tsohon sarki mai martaba.
Waye sarki na kowa ne, shine sarkin Kano. Ko an gayyace ko ba a gayyace ka ba, harkar addini ya tasa ce.
Amma
Duk wanda ya san Ado Bayero akwai wanda ya biya addini hidima sama da shi, Allah ya ji kansa. Kuma dan ya gada yayi.
Ba gayyata tunda an ga fadar shugaban ƙasa ma kwana-kwanan nan ko da ta gayyaci sarakuna ba a ga ko guda daga Kano ba.
To ai wannan sai ka je ka tambayi gidan gwamnatin Kano da suka ce su suke da sarki. Kamata iya kaga sarkin ai ya je can ko tunda sun ce shi ne nasu. Kaga tunda babu shi ina gilu. Kaga ba sarki ba ne. Mu ka kaga ai namu an gayyace shi, ko yanzu muka ga dama za mu ɗauko hotonsa ga shi ga Tinubu.
Wai gwamnatin ku ta APC ce kamar ta zo da sarrai shi yasa ma aka ƙi gayyata da har wannan abu ya taɓa mutan Kano ganin yadda aka nema a mai da su.
Shi ne kawai abin da kake so ka faɗa cewar Kano ba ta da akwai rigima a ɓangaren sarki yasa ba wanda za a kira sai abin da kotu ta yanke hukunci shikenan.
Wai ki tumurmura ce daga ɓangaren.
Ai shi nake gaya ma kurunkus, ai mun gode Allah.
To amma me
Yau da Allah ya sa a ce da aka yi taron an gan shi da kaga da har yanzu ba a daina cece ku ce a social media ba.
Kuma ku ne kuka danna goron gayyata ba daga
To ni shugaban kasa ni zai gaya min ne me matsayina kuma me matsayin Dr. Abdullahi Umar Ganduje shugaban jam'iyya ne.
Shugaban jam'iyya a
To shugaban jam'iyya shi za a gaya ma a ce za a kira sarakuna, ai ba layin sa ba ne, harka aikin gwamnati ne.
Wai me yasa ba za ku mai da hankali wajen siyasa ba, la'akari da yanzu ga batu na jihohi an ce za a samar da jihar Tiga da kuma jihar Tiga su ma duk gashi sun motsa. Wanne yanki kake ne Musa Ilyasu?
Yankin da jama'a za su samu ci gaba.
A wai madubin kenan ta faɗa.
Ai na riga na faɗa. Kano Santarar mu muna Kano Santarar muna tare da wayanda za a buga da mu. Idan aka rage mana wancan lokacin gamman 16, kuma na yi yabo. Kuma ni yabon da na yi na gaskiya na yi. Wanda ya kawo ba ɗan jam'iyya ta ba ne, Kawu Sumaila. Kuma ko jiya Alhassan Ado Doguwa ya tara masu ruwa da tsaki na Kano ta Kudu lokal gamman 16, ya faɗi gaskiya. Ya ce rigingimun da muka riƙa yi da cikin gida su suka jawo har Kwankwaso ya samu dama yake barazana cewa ya ci zaɓe. Su Kawu rashin su, su Alhassan Ado da waɗanda suka furfuta wanda duk namu ne suka ɗebi kuri'a su sama da 500,000 suka kai a Kwankwaso. Ya tara tasa 400 aka samu miliyan 1 da wani abu da ita yake kuri na ya ci zaɓe. To shi yasa kullum idan mun taso ya kamata mu yi ƙoƙari mu riƙa yin haƙuri muna jurewa. Kana tare da mutum naka ne, kuna jam'iyya ɗaya, saboda kurin takara kai baka samu ba ko naka bai samu ba ka tafi ka ce aje a faɗi. To an faɗi, wanda ya zo ɗin ya haɗa ka da kai da kai antifatin da kai da kace ka a yarda da wane, duk ya zo ya ne muku azaba.
Kun ɗau darasi dai.
Kuma wani ana ɗan siyasa yana ɗaukan darasi ne?
A yanzu ba ku
Ai duk ɗan siyasa ko namu ko nasu mai ɗaukan darasi. Shi Kwankwason ya ɗauki darasi ya ce Kawu bashi da amfani.
A yaushe?
A cikin bayanansa ya ce a gurin da za a zo a yi taron shugabanci na local government, ai abin da ya faɗa ca ai kamata i shi ma ya zo ya ɗauki darasi ya ce dama fa aka samu suka shigo. Bayan sun shigo suka ƙara masa ici, amma da aka zo zaɓen ƙananan hukumi ca i shi fa ba a isa a ɗauko ka saka yanzu a rediyo.
Wai a wani lokaci kenan?
Yanzu ga ƙasar ɗin na zo da shi, sa Kwankwaso da bakinsa ya ce mu ba a gaya mana kana da mutane. Saboda ya ga ya zama aka daina Da su yake.
Amma bai ce da wa yake ba ai.
Ya kama suna?
Ƙwarai kuwa.
Sunan wa ya kama?
Sunan wayannan jagoran da suka zo suka ce a ba su ciyaman. Su Alasan Ado abin nan Kabiru Alhassan. Shi za a gaya mutane. Da su waye ma ɗakin gini yake ne. Nasa ne ma.
Yanzu idan ya ce shi Misali.
Shi ne nake faɗa. Saboda haka da ya zo sai ya nuna cewa ba su da wani amfani, aka daina komai ba a shawara da su. Sai da aka ga uwar bari tukunan mun samu appeal a Supreme Court, sannan aka fara kiransa ana da Allah da Annabi ana dubale ya za a taimake mu. Kuma biyan buƙatar ya zo aka dawo kuma ana cewa ba su isa ba. To kaga haka yake, su ma ɓangaren su ba su ɗau darasin ba, mu ma ɓangaren mu ba mu ɗau darasin ba.
Kana tare da mutum kana ya ƙasa.
Tunda kun je kuna bin su ai ba ɗaukar darasi ne.
Duk inda ka je ka zauna Naka ne, jam'iyyar ku ɗaya. Amma saboda wani abu in ka gan shi a gabanka sai ka ƙyalƙyale dariya, ka tafa hannu, yana bari a ce ku yi maganin wane, sai zagi.
Kai da baka zuwa fadar.
Ban gane ba dabba. Ko ina ma yan na gaya maka ni haka ne ai. Su mu 'yan siyasa ne kuma mun daɗe a cikinta, ko mun san cewar idan muka yi haƙuri to za mu samu biyan buƙata. Shi yasa na ce muna nan a cikin jam'iyya. In ka so ka ce me za a yi, sai mu ce sai mu jira nan da shekara 2.5, domin wani za a ɓata ma rai zai fita, wani kuma zai dawo. Kuma na ce ni duk wanda ya dawo ina tare da shi. Ko Kwankwaso ne ya dawo ina nan a APC, ba zan fita ba, ba ni dai na ce zo ba. Kuma in ya zo za mu zauna a tantauna, jam'iyyar mu ɗaya, ya tsohon gwamna ne, tsohon ɗan takara ne wanda ya yi sha ƙasa kamar yadda na sha ƙasa. In ka ce Musa ya faɗi, babanka ma a siyasa ya faɗi. Kwankwaso ya tsaya an damfara da ƙasa kuri'a 400,000 kacal ɗin Najeriya.
400,000?
400,000 ya samu. Miliyan nawa ya samu?
Dan takarar shugaban ƙasar ne samu.
To nawa ya samu? Miliyan 1 ce 400,000. Miliyan 1 Kano an tantance ta a kotu ba ta gaskiya ba ce. Me matsala? Miliyan 400,000 ya samu.
Faɗuwa a siyasa shi wani abin alfahari ne ma a wajensa.
Eh.
Tunda ya ce ya tsaya takara ya ci, ya tsaya takara ya faɗi.
Shi yasa shi yasa ni ma na gode Allah, alfahari ne a guri na.
Ka tsaya ka ci?
Ba ni duk sanda na tsaya ina ci.
To sun ce baka taɓa cin zaɓe ba.
Shi ma bai taɓa ci ba. Duk zaɓen da Kwankwaso ya ci mu muke rubuta kuri'a ta ci Wannan ci yayi?
Matsayinsa gwamna na farko. Dawar da
Ai ba ci yayi ba, rubutu muka yi, mu muka yi rubutun.
Ku kuke ta kenan.
Ƙwarai kuwa, duk ba ya sani ba na shekara 30.
Dawowarsa ta biyu.
Kai.
2011.
Duk ɗan siyasar da zai gaya maka wai gidishi cin zaɓe yake na Allah da Annabi, ka gaya masa ba gaskiya ba ne, kaɗan ne. Ba za jama'a ba.
Ka yadda kenan ba demokaradiyya ake ba kenan.
To Demokaradiyya dai ake koyo. Wannan ita ce magana ta gaskiya.
Kai batun cewa ba kwa ɗaukar darasi.
Na'am, eh, da wahala.
To shikenan haka za a ci gaba da tafiya kenan.
Daga an idan an faɗi sai a dawo sai a ce a zo a haɗa kai. Daga inda takara ta zo sai a watse.
Babu darasin.
Haka Allah ya yi.
To ta ina kake tsammanin samun makoma a shekarar 2027?
Inda za a samu Wannan kuma sai ta zo, domin ba za ka iya yin magana da waye waye ba.
Babu darasin a baya?
Ai shine nake faɗa, idan ta zo sai ka ga waye ya zauna, waye kuma ya fita.
Ana fa gora ranar tafiya ne, Musa.
waye dawo. Ai sai lokacin yayi. Yanzu ba wanda zai gaya maka me za a yi, sai ka jira ka ga waye zai shigo, waye zai fita. Ah, yanzu su Kawu Sumaila yanzu da can an ce an kore su, an fare musu ba daidai ba. Idan suka ce sun dawo jam'iyyar mu, ya za ka yi da su?
Shi fa ya ce juya mai kalamai kuke ba.
A'a, kash. Mun sha faɗa irin wannan magana ta tabbata. Ba na ce da kai shi Kwankwason tare yake da Tinubu ba, kuma aka riƙa ƙarya ne, ga ta tabbata yanzu.
Ai,
Kuma Allah ya ba masa.
Ta yaya ta tabbata?
Ina goyon bayan abin da Tinubu ke so.
Ai, shi dimokuraɗiyya yake.
Wace zancen demokaradiyya ta ƙarƙashin ƙasa ba?
Lokaci, Musa Ilyasu, me za shi da
Abin da za mu gaya magoya baya, muna godiya ga dukkanin waɗanda suka ce a zauna lafiya. Ko muna kira ga dukkanin matasa da al'umma da kuma malamanmu da suka yi huɗuba, a zauna lafiya, a zuba ido, mu za mu yi gwagwarmayar ganin cewa an taimaki al'umma. Za mu fito, gwamnatinmu ce ta tarayya, nan Kano ma tasu ce, za mu ci gaba da gwagwarmaya akan a taimaki talaka, akan kaya ya karye, akan al'umma su samu sauƙi. Wannan ita ce aƙidata, ita kuma zan ci gaba da yi, babu gudu babu ja da baya. In lokaci ya yi, to daga nan kuma za a fito a ga me za a ɗora. Kuma duk wanda yake da wani hali yanzu ya fito ya taimaki mutane, ko namu ko nasu, na ƙasa ya ji daɗi. Kuma waɗannan harkar kuɗaɗe da za a kawo lokacin gamman sai amfani a taimaki al'umma, babu wani abu na san kai, kowa namu ne. In ka ƙi, ga hukuma nan ta EFCC a cafe ka, ka sha sanyi. A ƙarshe ka gane kuranka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.